Yau 21 ga watan 7, watan Rajab, shekarar hijira 1444, yau 12 ga watan 2, watan Fabrairu, shekarar 2023. Yau da ikon Allah za mu tashi shafi na 138, shafi na 138, babi na 199, babi na 199. Malam ya ce bab saqyul ma. Saqyul ma, wato babin da yake magana akan shayar da ruwa, wato shayar da ruwa mina sadaqa, daga cikin sadaka, mina siqayati, wato wannan abu ne mai alkhairi, hali ne mai kyau na karamci da bayarwa, mutum ya sha da wani ruwa, sawa'un mutum yana jin kishirwa ko baya jin kishirwa, to aka shayar da shi an yi sadaka, mutum ya kankare zunubansa kuma ya samu lada. Za mu ga hadisin da yake gabanmu katafaren hadisi ne ƙato, to amma Imam al-Bukhari saboda fiƙihunsa da fahimtarsa sai ya bawwaba sunan babin babu suqya ko babu suqyal ma, amma inda aka kawo magana a shahid a cikin hadisin bai fi rabin rabin sentence ba. Wannan fiƙihu ne na Imam al-Bukhari, wanda za ga hadisi yana magana akan abubuwa da yawa, fa'idoji masu ɗimbin yawa, amma sai kalli wani ɓangare kaɗai ya kalle shi ya bashi wannan suna. Malam ya ce qala haddathana Musaddad, shine bin Musarhad ibn Musarbal ibn Mustawrid, wannan daga cikin thiqat al-athbat, daga cikin a'imma, daga cikin manyan malaman Imam al-Bukhari, wanda ya rawaito musu a cikin sahihinsa Imam al-Bukhari. Qala haddathana Abdul Wahid, shine Ibn Ziyad al-Abdi maulahum, mutumin Basra, thiqa ne. A cikin hadisinsa wanda ya rawaito daga Imam A'mash akwai magana, malamai sai magana a kanta, amma shi kadai kawai, wato ruwayarsa daga A'mash ake magana, shi wannan Abdul Wahid Ibn Ziyad. Qala haddathana Layth, nan Layth shine Ibn Abi Sulaim Ibn Zunaym Ayman, wato shi Ibn Zunaym suka ce sunansa Ayman, wani suka ce sunansa Anas. Sannan wannan bawan Allah ikhtalata jiddan, shi Layth ibn Abi Sulaim ikhtalata, idan aka ce ikhtalata bi ma'ana ya samu cakudewar hadda hadisi, kuma jiddan sosai, walam yatamayyaz hadithuhu, aka kasa gane hadisinsa, faturika, sai malamai suka bashi, wato li shana'ati hifdhihi wa ikhtilati ahadithi, sai malamai suka bashi. To amma wa huwa saduqun, shi addinin saduqun ne. Idan aka ce mutum saduqun ne, wato ga azumi, ga qiyamul laili, ga ijtihadi, ga ibada, sannan ba a san shi da fasikanci ba, baya manyan baya ƙanana, bawan Allah salihi. To amma idan aka zo magana hadisi kuma, to sai a masa hukunci na daban, wato duk ibadarsa da qiyamul lailinsa da yawan kyautarsa ba ta sa a ce masa siƙa ba ne. Ibadarsa daban, sannan ya riƙe hadisi kuma daban. Wannan baiwa ce wanda Allah ya bawa wannan al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ka duba shauran al'ummomi duk kara zuba ne, katon makarashi sai a ce masa shine authority, azzalimi mugu shine kuma ake gani mai daraja. Amma Allah ya ba wannan al'umma wato wata hikima ta adalci, yadda ake tsatsefe mutane, ba kowa ake bashi irin wannan daraja ba. Allah mu gode maka. Shi kuma an Tawus, daga Tawus ibn Kaisan al-Yamani, mutumin Yaman, Abu Abdurrahman al-Himyari, da kabilar Bani Himyar, kabila ce mashhuriya ƙasar Yaman, maulahum, shi wato kamar intasaba ilaihim bil wala, ya samu intisabi zuwa ga wannan kabila Himyari ta hanyar wala. Mutumin Farisa ne shi, wani suka ce sunansa Zakwan. Duk wanda kaji an ce masa Zakawanu, banda baki, in kaga baki an goku sun Zakawanu, wannan dan Najeriya ne ko dan Kano. Amma irin can fararen kaji an ce masa Zakwan, asalinsa ba Farishe ne, saboda lafazin Zakwan din daga Farisanci ne. Wannan bawan Allah thiqa ne thabt. To Tawus in aka ce lakabinsa ne Tawus. Tawus kamar yadda muka san suna ana sanya shi a nan Dawisu, to muna Dawisun Kano, to wannan shi ma lakabi ne aka sanya masa. An Ibn Abbas, da Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi da babansa, ya ce azunnuhu rafa'ahu shakka Layth. Wannan shi Layth din daman wato hadisin sa lam yumayyiz, ya samu cakuɗewa hadisi, amma saduqun ne har aka jefar da shi. To.
To sai kasa ganewa, shin Ibn Abbas ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam rafa'ahu kenan, ko kuma ya faɗe shi ne a bisa shi ne ya faɗa daga bakinsa? Kaga ya zama mauqufi kenan. To idan sahabi ya faɗi hadisi kai tsaye, ya faɗi nassi, ya faɗi text, bai ce Annabi sallam ya faɗa ba, ya ce masa mauqufi ne. To sai malamai su duba su gani, idan wannan hadisin yana da alaƙa da faɗin fa'idoji ta rayuwa da hikima ta magana, sai a ban masa kayansa. Amma idan abin ya da alaƙa da wani abin da ke gaibu, bayani game da wani babban lada, in mutum ya za a bashi lada, to an san sahabbai ba sa ƙarya, ba sa ce abin nan akwai lada ba muddin ba su yi da wajen ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayanin aljanna, ba su da iko su je su ga aljanna ko su ba da bayaninta sai ta hanyar ma'aikin sallam. Ko bayani game da wuta, ba su da iko su ba da labari game da wata azaba sai ta hanyar ma'aikin sallam. To sai a ce wannan hadisin lahu hukmun rafa'u, wato mawqufi ne amma hukuncin sa na rafa'i ne, saboda ya faɗi abin da ba shi da iko faɗe shi lalle daga wajen ma'aikin sallam ya ji shi. Shine wannan adalcin da malamai suka yi wa sahabban ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce fi ibn Adam, wato idan ya kasance rafa'ahu ne, ya faɗa game da ɗan adam. Ɗan adam mu ne a ciki, duk mu ‘'ya'yan adam ne alaihi salam. To namiji ko mace, babba ko ƙarami, balarabe ko ba balarabe ba. Ya ce fi ibn Adam, ga ɗan adam, 60 wa 300 sulama. A jikin ɗan adam akwai ƙasusuwa ko ɓangaren ƙasusuwa a jikinsa guda 360. Ko da hannunmu ka duba za ka ga nan muna da 15. Sannan jikin nan ina kaɗai su ma akwai su kala gutsi-gutsi kala-kala. Duk jikin mutum akwai wato ƙasusuwa 360, wanda ilimin zamani ya tabbatar da wannan. A sallam ba shi da irin magnifier ɗin nan, wani inji mai ganin girman wani abu, ko scanner alal misali, ko x-ray, irin wannan abubuwan duk babu. Amma ya faɗi irin wannan bayani cewa lallai ƙashin mutum, jikin mutum akwai ƙasusuwa guda 360. Sannan kuma ba irin lokacin da ba ne aka samu ci gaban science shine kaga mutum an buɗe jikinsa da ransa, in ma su ba shi giya ya suma, a dinga yayyanka shi ana gane mai jikinsa. Ko kuma idan an binne mutum ko mutum ya mutu ba a san gawa waye ba ne, likitan ya ɗauka ya experiment a jikinsa, ya buɗe cikin, ya duba hanjin, ya duba hantar, ya bincike a kai. To a sallan bai wannan ba, alama cewa shi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha sallallahu alaihi wasallam. Yace au azmun au mifsal, wato sulama imma kashi, imma wato tsakanin gaba ta kashi. Nan shine mifsal, nan mifsal na kaffain, nan ma mifsal ne, wato abin da ya raba. Kalle hikima Ubangiji, ba ma sa giris, ba ma ƙara mai. Yanzu mutum ya so kekensa ko wannan sai kaga ya ji ya ƙara masa giris ko kaca, man sa din ba haka ba ta dinga ƙara kubi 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 alike. To amma kalli jikin malam, sai mutum ya kai shekara 70 garau, idan ba Allah ya balance shi da wata jarabawa ba. To Allah mu gode maka. To fi ibn Adam 60 wa 300 sulama aw azmin aw mifsal ala kulli wahidin fi kulli yawmin sadaqa. To a bisa kowanne jikinsa, kowace gaba ana buƙatar ɗan adam ba da sadaka, ka ba da haƙƙi. Mutum in yi tahi da safe zai miƙa ce la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ba zai iya miƙe ba, bai daga hannunsa ba, ba zai iya tashi ba sai da a tar da shi. To akwai haƙƙi, Allah ya baka wannan abu free of charge, to ka gode wa Allah. Ya zo a cikin wata ruwaya ta Abi Huraira, ya ce kataballahu ala kulli udwin hadduhu min zina. Allah ya rubuta kowace gaba ta jikin mutum akwai rabansa na zina, kowace gaba. Yace fa idza kana al-amru al-mazmumu ma'muman bihi ala kulli a'dha, kadhalika kana al-amru al-mahmudu ma'muman bihi ala kulli a'dha'i aidan. Yace idan ya kasance mutum ya aikata wani aiki da gabansa ko gabansa guda ɗaya, sannan wannan aiki ya game jikinsa gabaki ɗaya mai kyau ne, to haka ma idan ya aiki mara kyau wanda ya game gabansa gabaki ɗaya, shi ma ya zama mara kyau. Saboda akwai zina kafa. Me zina kafa? Mutum ya je inda ake lalata zina. Zinan nan ba sai an yi babban ba, akwai ƙanana ƙananan da ake yi. Mutum ya ga mace tsirara, ita ma zina shi. Mace tana rawa, mutum ya kalla, kamar yadda ake zuwa fati. Allah raba mu da wannan masifa. Wannan masifa tana sa zuciya tana yin tsatsa.
Tana tauri, tana nisata gabarin Ubangiji. Irin wannan zuciya bata cika tuba ba, idanu bai cika zubar da hawaye ba, baki bai cika faɗin astaghfirullah ba. Saboda me? Saboda yana kallon abin da Allah baya so, yana ganin fushin Ubangiji, kafarsa tana zuwa. To idan hannu ya taba, hannu ya yi zina. Idan baki ya ba da labarin wani abu na jikin mace, harshe ya yi zina. Idan ido ya kalla, ya yi zina. Idan hanci ya je waje ya ji ƙanshin jikin irin wannan abin, ko jikinta ko wani abu ko taranta, ya yi zina. Idan kunne ya ji sautinta, ya yi zina. Idan aka haɗa jiki da jiki, an yi zina, musamman a shiga mota ko a daidai sahu, kai baka damuwa, kai ka zauna kusa da kowace yarinya, baka da tsari. To irin wannan mutum ya yi zina, ba wata magana larura, ya wuce ya wuce, ya ɗauko mace ya wuce, har sai ka samu wanda yake namiji ne ba wani. To mutum ya hankali, wani sa'in yana haɗa zina da zina ƙanana ƙanana sai a jojen manya. To yasa ake so mutum ya kare kansa kada ya faɗa ciki. To dan ya kasance jiki zai iya zina, gaba za ta iya zina, to lallai a samu kafara, a samu sadaka ga irin wannan al'amari. Wani sabon sallam ya tambayi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa man yatiqu an yatasaddaqa an kulli mifsalin min as-sadaqa, wa yake da iko wato ya ba da sadaka ga dukkan gabbai na jikin mutum? Sallam sai ce masa an-nukhamatu fil masjidi, kaga mutum yayi kaki ya tofa ta a jikin bango, kai kuma ka zo ka gani ka goge, wannan sadaka ce. Eh, sadaka ce. Mutum ya ga dutse a hanya ko wani abin cuta a hanya kau da shi, wannan sadaka ce. Mutum in bai samu wannan ba ya kasa, ya raka ta yi duha, sai tuzi'uhu, kai raka ta yi duha shi ma kafara ce. To ashe mutumin da yake raka ta yi duha raka'a guda biyu da safe, kamar ƙarfe 8, 9, 10, 11, ya raka'a biyu ta walaha, kafara ce, irin wannan sadaka ce, ya ba gabansa haƙƙi. Ya zo a cikin wani hadisi wanda yake cikin sunan sallam yake tun mutumin da yace raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa Muhammad nabiyyan wa rasula, sau uku da safe ya ba wa gabansa haƙƙinsu. Wa'annan gaban mafasil ɗin ya ba su haƙƙi. Saboda na yarda da Allah shine wa rabban Ubangiji, na yarda da ma'aikin sallam shine annabi ko manzo, na yarda da wannan addinin musulunci shine addini. To faɗin wannan mutum ya ba gabansa haƙƙi. To malam yana magana akan lalle gaban nan guda 360 mutum ya ba su haƙƙi. Ya ba su haƙƙi saboda suna zunubi. To in ya ba da sadakan nan an kankare wannan zunubi kuma an ba shi lada. Kullu kalimatin tayyibatin sadaqa. Haka bakin ka faɗi kalma da daɗa, alhamdulillah kalma tayyiba ce, masha Allah kalma da ce, Allah ya maka albarka, Allah nuna mana alkhairi, Allah biya maka bukatunka, kalma da daɗa, ka farantawa rai ko ka farantawa kanka rai ko ka yi addu'a da alkhairi, kalma sadaka ce. Ko da abu ya same ka ce khairan, alkhairi. Abu mara kyau ya samu gare ka ka ce masa khairan, alkhairi ne. Saboda wani masifar wani sharrin alkhairi ne, wani bawan Allah bai sani ba. Sai ga mutum ya damu, idan sai ya yi ja, bakin ciki cika zuciya ta cika, amma wallahi alkhairi ne a wajen Allah in mutum yake kyawun koma ga Allah. To wallahi ba kowane sharri ba ne yake zama sharri, akwai wanda ke juya ya zama alkhairi ga bawa. To sai ka ce khairan, ka kai addu'a, ka taro shi kenan. Tun kan ya zama sharrin na gaske ka ce masa khairan. Kamar yadda mai mutumin nan mai leƙen rija kuɗi ya faɗa, ba zai taro shi ba, ce sarak, wato tun kan yaje ya yi niyya sadaka. To kuma ka ce masa khairan, ka taro shi. Allah ya mana maganin sharri. Wa aunu rajuli akahu sadaqa, wani ya taimakawa dan uwansa sadaka. Ka taimaka dan uwanka da duk abin da ke buƙata da kuma abin da zaka iya. Akwai abin da ba zaka iya taimaka masa da shi ba, to taimaka masa da abin da zaka iya. Zai tashi ya kasa tashi, daga shi, cicciɓa shi, ya ɗauko kaya, a riƙo masa. Zai tafi, bishi da kalma da daɗa. Ba shi lafiya, ka je ka gaishe shi. Shi ne aunin rajul, taimaka masa. Aljihunsa ba bayani, ba shi abin da zaka iya. Yana buƙatar tufafi, ba shi abin da zaka iya. Aunin rajul akahu sadaqa. To a shahid da yake mana suqil ma, sai ce wa sharbatu min al ma'i yusqiha sadaqa. Wa sharba, shan ruwa kofi ɗaya, fiya wata ɗaya zaka ba wa ɗan uwanka ka bayar, sadaka ce. Sadaka ce. Kuma sadaka tutfi'u me ghadabar rabb, ta tafiyar da fushin Ubangiji. Sadaka.
Duk abin da kake so ka ga yaƙi motsi ka kasa samu, to lallai ka kula da sadaka. Ka kula da sadaka. In za ka fita ba da sadaka. Keken mutum argarsa tana motsi tana ihu ba birki sosai, yi sadaka kan ka fita. Babur ɗin yana motsi, yana injin yana overheating, yi sadaka kan ka fita. Sai ga Allah maka maganin abubuwa kala kala. Wa imatatul adha an at-tariqi sadaqa. Kautar da adhan, wato duk cuta a bakin titi, a hanya, a ƙofar gida, gidan jama'a, gidanka, gidan wasu, sadaka ce. Kuma irin wannan imata din daga cikin al'iman, daga cikin imani ne. Ba wanda zai wannan aiki sai mumini. Ka ga kusa a hanya ka kautar da ita, sadaka ce. Mutum ya ga shara, ya ga bola, ya ga gayaɗi, ya ga boli, ya kautar da shi, sadaka ce. Ba wanda zai wannan sai mumini. Allah ka samu dace. Wannan hadisi saboda laif da muka magana a kansa, mutane sun bashi. Imam Albani ya inganta shi amma ta hanyoyi da dama. Sahihi ne hadisin. In ka duba hadisi mai lamba 576 da kuma 577 a cikin silsila hadisi sahiha na Albani ya inganta shi. Ya aka yi inganta shi? Saboda hadisin ya kamata a ce za'ifi ne, shi yasa suka ce sahihul ghairi. Shi sahihul ghairi menene shi? Hasan li zatihi kenan. To in zaka duba zaka ga mutane da dama sun rubuta wannan hadisi. Allah ga misali kamar Imam Abu Ya'la ya rawaito, Imam Tabarani a cikin Mu'jam as-Saghir ta hanyar Qais ibn Sa'ad an Tawus. Sannan Imam Tabarani ya sake a cikin Kabir ɗinsa bacin Saghir. Ibn Hibban ya rawaito ta hanyar Simak an Akrima. Sannan wa fil bab, a wannan babi wanda ke magana irin wannan, Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahihinsa. Sannan ta hanyar Abi Huraira, Imam Bukhari ya rawaito shi ta hanyoyi da dama. Saboda hadisi ne ya inganta ta wata hanyar, amma wannan ya da matsala. Wannan shine ƙarshen wannan babi da malam ya buɗe masa. Sai babi na 200, malam ce bab al-mustabbani ma qala fa'ala al-awwal. Al-mustabbani wato wanda suke zagin juna, mutane biyu suna zagin junansu. Wancan sati mun karanta hadisin wani bawan Allah cikin sa ya sallam ana zagin sa, sallam yana murmushi, sai a zage shi, sallam sai murmushi, shi kuma bai rama ba. Can shi ma sai ya rama, sallam ya tashi. Ya ce ah, suka ce ya Rasulullah, ya zaka tashi? Ya ce lokacin da ake zagin sa baya rama, mala'iku suna rama masa. Da ya rama sai mala'iku suka tashi. Ya ce sai in tashi tare da su. Mala'iku sun tashi, akan me zaka zauna? Wannan malamai suka ce akwai fa'ida. Duk inda ka san mala'iku suna nan, zauna a wajen. Za su yi maka attendance, za su yi witnessing cewa ran kaza lokaci kaza wannan bawan Allah ya zauna a guri kaza. Akwai ka zauna inda babu mala'iku. Daga ina mala'iku suke zama? Suna zama a masallaci. Majtama qaumun fi baitin min buyutillah. Ba a taɓa sa mutane sun zauna a wani ɗakin Allah da tuna kitab Allah wa tadarasunahu bainahum. Wannan falala ce. To in ka ɗauki kishiyar masallaci ina ne? Kasuwa. Abghadul amakini ila Allah aswaquha, gurin da Allah ya fushi ya fi tsana shine kasuwa. Kar ka je kasuwa sai a bisa lalura. Mecece lalurar? Nan da kake cin abinci, wannan lalura ce. Amma ha kawai kai ba siya ba, kai ba sayarwa ba, ka je ka zauna a kasuwa don a hira, ko wajen kiɗe-kiɗe da wajen masha inda mala'iku ba sa zama, ko wajen kare, kare na haushi, mala'iku rahama ba sa zama wajen kare. To mutum lallai kula da inda ya kamata ya zauna. Almustabbani ma qala fa'ala al-awwal. Yace kaga masu zagin junan su, duk abin da suka faɗa tsakanin su, laifin yana kan na farko, wato wanda ya fara zagi, ya kunduma ashar, ya bata wani, ya ci zarafinsa, ya aibanta shi, to wanda ya fara din shi ke da zunubi. Imam Bukhari yace qala haddathana Ibrahim bin Musa shi ibn Yazid at-Tamimi, Abu Ishaq al-Farra ar-Razi, ana masa laqabi da as-Saghir, thiqa ne Hafiz. Imam Bukhari ya rawaito da Muslim da Tirmidhi, Abi Dawud rawaito masa. قال حدثنا إسماعيل بن جعفر شيني ابن أبي كثير الأنصاري الزرقي. الزرقي wannan bawan Allah shi ma thiqa ne thabtun. Sannan kutubus sunna sun rawaito masa kamar Imam Bukhari da Muslim da Tirmidhi duk sun rawaito masa. قال حدثنا العلاء ابن عبد الرحمن ابن يعقوب الحرقي An samu daga cikin wanda suke hurqa guda biyu, wato kabila guda biyu. Abu Shibil al-Madani, mutum Madina, saduqun rubbama wahim. To wannan bawan Allah ala saduqun ne a addininsa, a ibadarsa, amma a haddasa rubbama wahima, tayoyi wahimi. To in ka zo sai ka taka tsantsan, kada ka rawaito hadisinsa wanda yake wahami, musamman in hadisinsa shi kadai ne. An abihi, daga babansa shine Abdurrahman ibn Yaqub al-Juhani al-Madani, shi ma daga cikin wato Huraqi, Huraqa ce shi ma kabilarsa, amma maulahum thiqa ne shi, thiqa ne yarjajje. An Abi Hurairah, daga Abi Hurairah Abdurrahman Sakhr ad-Dausi, Allah ya kare da a gare shi, Annabi sallama qala, sallam ya ce al-mustabbani ma qala fa'ala al-badi ma lam yata'addi al-mazlum, ma lam yata'addi al-mazlum. Wato al-mustabbani masu zagin junansu, masu cewa junansu mutunci, wannan ya aibanta wannan, wannan ya aibanta wannan, wannan ya ce kalli kanka, wannan ya ce kalli bakinka, wannan ya ce kalli haka dai. To har cin mutunci da zagi ana yi, ana raha ko ana fushi, ana ɓacin rai, duk tafiyarsa ɗaya. To da ka taɓa hakkin wani. Ma kala abin nan da suka faɗa, wannan sharadi, muddin abin da suka faɗa na aibi na tsakaninsu, to wannan fa'al albadi, zunubin yana kan wanda albadi wanda ya fara. Wajen da ce albadi wa azlam, albadi wa azlam. To in ka duba irin wannan illa ce babba. Sai ce malam ya ta'addal mazlum, muddin wanda aka zalunta bai kai farmaki ba, bai ramuko ba. Saboda idan wani ya fara zagi, waye zaga? Wanda ya zaga an zalunce shi. Sai shaɗin ya zo ce masa, a ka bari aka zalunce ka, aka zage ka, kalle shi ba. Ko da ƙato ne sai ya masa da shi ɗan siriri, ɗan shigib shigib ne wannan, duka ɗaya zaka masa ka make shi. Sai shaɗin ya zuga ka, kai da kake da kalmomi, kai da kake da kwando na ashariya da buhu, sai ya fara zarowa, shi kenan sun zama equal, sun zama ɗaya. To shi ne abin da ba a so. To lallai mutum ya kauce wa irin wannan masifa da bala'i, kada ya faɗa ciki. To wani suke cewa babu laifi idan mutum bai zama bai ta'addi ba. Mai a ta'addi? Ka ƙetare haddi, kai ma ka je inda ya je, ya je inda ba a so, kai ma ka je inda ba a so. To amma akwai kalmomin da tayo babu zafi, kamar ka ce masa wani ka zalunce ni, kan mutum a zage shi ya ce wani ka zalunce ni, wani ka ci mutunci na, a wannan bai rama ba, bai rama ba. To wani suka ce ka ce masa mahaukaci, shi ma mahaukaci kalma ce mai zafi, amma wani suka ce mahaukaci a khaffu, ta fi sauƙi. To amma dai mutum kada ya rama, shine abin da ya dace. Wannan hadisi shi ma ingantacce cikin sahiha, hadisi mai lamba 570, za ga malam ya kawo shi a nan ƙasa. Wannan lafazin yana cikin hadisai ingantattu, kuma ya cikin Muslim da Ahmad a cikin Muslim ɗinsa, da Imam Tirmidhi a cikin Sunan, da Abi Dawud da makamantansu. Hadisi na 424, قال حدثنا أحمد بن عيسى شنو ابن حسان المصري, an san shi da Tusturi, Tustari a wajen wasu, Tustari ko Tusturi. Wannan bawan Allah saduqu ne, wasu malamai sun magana akan haddasa, amma Imam al-Khatib Baghdadi yake cewa bila hujja, saduqun ne, amma wasu sun ce haddasa akwai magana, amma Khatib al-Baghdadi yake cewa bila hujja, babu hujja. To in ka ce wani haddasa ba ta da kyau, sai ka kawo misali, sai kawo hadisin sa guri kaza inda mukhalafa, ya saba wani malami ko saba aqran ɗinsa. Su ai aqran ɗinsa su ne abokan karatunsa. Mu da ku muke zuwa karatu, in ka ɗauka a wajen malam, sai kasance ni ina saba muku, ko ukun nan ko ku hudun nan naku daidai ne, ni kuna ya kauce. Sai ce to haddata akwai matsala, kuma a gane ni ne na faɗa ba daidai ba, sai a ce yukhalifu thiqat ko yukhalifu man huwa awthaqu minhu, yana saba thiqat yardaddu, ko kuma yana saba wanda suke sun fi shi daraja wajen hadda hadisi. Wannan bawan Allah Imam Bukhari ya rawaito masa da Muslim da Imam Nasa'i da Ibn Majah. Qala haddathana Ibn Wahab, wa Ibn Wahab shine Abdullah bin Wahab ibn Muslim al-Qurashi maulahum Abu Muhammad al-Misri, faqihun ne wannan bawan Allah, thiqa ne, hafizi, shine Abdullah bin Wahab, ya shahara. Yana da zaka ji masail ɗinsa na fiqhu da yawa. A qala Abdullah bin Wahab ya faɗi kaza. To wannan bawan Allah hujja ne, sannan ashabu sunan sarwaito masa. Qala akhbarani Amr ibn al-Harith, Amr ibn al-Harith shine bin Dhahhak az-Zubaydi, maqbul.
To wannan bawan Allah Az-Zubaidi ya sanya hadisin ya kasa saboda maqbul ne, wato maqbulun ne idza tubi'a. Shi mutumin asalinsa mai irin wannan darajar maqbul layyin ne, layyin al-hadith, hadisinsa mai rauni ne. Amma idan ya kawo hadisi fatubi'a, sai wani ya zo da irinsa, alama cewa lallai yana da asali kenan, sai a ce to wannan maqbul, za a karɓi riwayarsa. Shi kuma an Yazid ibn Abi Habib, shine al-Misri Abu Raja, an samu saɓani akan wala ɗinsa, cewa cice kabilarsa. To amma da thiqa ne faqihi, ya kasance yana irsali, shine Yazid ibn Abi Habib. An Sinan bin Sa'ad, wannan Sinan bin Sa'ad an samu saɓani akan ya sunansa, wani suka ce Sa'ad bin Sinan, wani suka ce Sinan ibn Sa'ad. Amma Imam al-Bukhari da Ibn Yunus sun tabbatar cewa sunansa Sinan ibn Sa'ad ba Sa'ad ibn Sinan ba, shine mafi inganci. Wannan bawan Allah saduqun ne lahu afrad, saduqun ne addinin sa, amma yana kawo wasu abubuwa wato daban-daban, shi kadai ke kadaita da su, idan suka yawa za su ja masa matsala. Daga Anas bin Malik khadimar sallam, annabi sallama annahu qala al-mustabbani ma qala fa'ala al-badi hatta ya'tadiya al-mazlum. Wannan hadisin za ga irin wancan ne wanda muka karanta shi, ya kace an canza lafazin ne, amma al-mustabbani masu zagin junan su biyu, ma qala duk abin da suka faɗan nan laifin yana kan wa alal wa albadi'u, wanda ya fara. Duk abin da za su faɗa, to wanda ya fara shi shine yafi mugunta, shi yafi zunubi. To yaushe ne hukuncin zai zama balance? Hatta ya ta'adda al-mazlum, har sai wanda aka zalunta shi ma ya kawo abin da yake yafi haka. To yi ka irin wannan, to hakika ya faɗa cikin abin da ba su. Hadisi mai lamba 425, shi ma da wannan isnadi malam ya kawo shi, za ku ga hadisai ne guda biyu goya su. Yace wa qala sallam, ya ce atadaruna mal adda, a wata ruwayar idha, wato idha da kisra akan ain da kuma fataha akan dad. To a nan kuma ya zo a cikin ruwaya adda, wato fataha akan ainun da kuma sukuni akan dad. To dan ya kasance kamar ala wazni ida, shine idha, malamai suka ce bi ma'ana annamima, shine annamimanci. A san ce shin kun san me yin annamimanci? Idan kuma ya kasance akan adna bi ma'ana fataha akan ainun da kuma damma akan wato dad, malamai suka ce a nan albuhtan, ba da labari na ƙarya. To ala kulli hal, wasu malamai suka ce lafazin da ya fi dacewa a nan shine na farko al'ida, wani suka ce kuma wancan ne, amma duk ma'anarsa ɗaya. Rasulullah mai tambaya game da irin buhtan, wato shafa labarin shuni, magana ta ƙarya, shafin mulera, ko kuma mutum ya haɗa annamimanci tsakanin mutane. To Rasulullah ya fasara, ya tambayi sahabbansa, shin kun san wannan kalma? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan tarbiya ce ta sahabban ma'aikin sallam. Ko da wani ya sani sai ya shiru, in ko fa sai mu ce Allah da manzon su suka fi sani. Qala ya ce naqlul hadithi min ba'd an-nas ila ba'd, shine mutum ya dinga ɗauko labarai daga wasu zuwa wasu, mutum ya dinga ɗauko labarai daga wasu jama'a ya kai wasu. To wannan maganar babban al'amari ne idan ba mu ji ƙarashin hadisin ba. Ƙarashin hadisin ya ce liyafsudu bainahum, dan ya kawo fasadi tsakaninsu, dan ya ɓata tsakaninsu. To amma kansa ɗauko labari, labari ba ilimi aka ce ba, labari daga wani ka kai wani akwai haɗari. Wannan ƙalubale ne ga 'yan jaridunmu wanda ke shi rahoto yake ɗaukowa. Ma'ana me kace a kaza, an yi canjin kuɗi, me kake gani, ya kunduma ashar, an cuce su, wani ce gwara ya mutu. To haka ka ɗauko labari, wani gwamna ya yi kaza, wani gwamna ya kai ƙara, wani gwamnan bai kaza ba, duk dai ka ɗauko ka kai, an kai Buhari kotu, duk da haɗa rigima ce, haɗa rigima ne, ba sai ka faɗa ba. Shi wanda aka ƙara kotu zai ga takardar, ko bai ga takarda ba, kotu za ta aika masa, ba sai ka sa da labari. To lallai masu aikin jarida da masu aikin rediyo da TV za su ba Allah labaran dalilan me suke yi. Gulmace suke watsa, babu alheri a mafi yawan abin da ake faɗa. Wani abun ba a buƙata mutum ya sani, ba sai ka sani ba. Kawai mutum ya je ɗauko labari don ya ɓata wani, ya je ɗauko labari don a yi wani dariya. To yanzu abin a social media abin ya ɓaci, kara zube, mutane suke cin karensu ba babbaka. Kawai sai ga Yarinya ta yi magana mara kyau, ta ga saurayi ya yi magana babu tarbiyya, kuma a yada, ya yi zunubi a yada. Duk wanda ya ɗauko zunubi ya yada, ya kasance daga cikin waɗanda suka taimaka wajen yada shi, zunubinsa irin wanda ya aikata. To amma inda a ce aikin alkhairi ne, kamar wa'azi, nasiha, a yada, wannan kana da lada irin wanda ya faɗe shi. Amma sai kasance mutanenmu suna yada abin da ke bai dace ba. Lokacin da suka ga wani sa'in an ɗauko, akwai tabbas ana kashe mutanenmu a kudu, an sani. Amma sa'in sai a ɗauko labarin da shekara 2 aka yi shi. Akwai wanda na gani an kashe fulaninmu, masha Allah, Allah sa sun shahada, an guntule hannun wata, wata an ɗaure hannunta, an yanka ta yankan rago. Amma ya kai shekara 2 ko 3 ana rikici, sai a ɗauko a nuna mu. Me za ku yi? Sai ku ce ba ku yadda ba. Su mata yi a nan an ɗauki wani labari a kai musu a can a nuna musu, a ce abin da ake kenan arewa. Kaga an kunna mai fitina da yafsudu bainan nas. To hakika wannan al'amari ne babba wanda bai kamata mutum ya fada cikin. Duk mutumin da ya fada ciki ya hasara, kuma ya fada cikin musiba. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye shi akan me ya aikata. San duk abin da aka jawo aka aikata mara kyau yana da kamasho a ciki, za a taimaka wajen yada. To lallai dan jarida ya yi hankali wajen yada labarai. Yasa Allah ya ba mu guidelines, dokoki da shari'a. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kafin ka yada ka samu tabbaci. Saboda in ka yada baka samu tabbaci ba kuma ya kasance ba haka ba, kana da kamashin zunubi a wannan. Kuma sannan ka ce hakkin wannan mutumin da ka bata masa suna ko ka faɗi maganarsa mara kyau aka masa dariya, kana buƙatar ka je wurinsa ya yafe maka. In bai yafe maka ba, za ka mutu da hakkinsa, za ka mutu da hakkinsa. Allah yana yafe hakkin Ubangiji, amma Allah baya yafe hakkin ɗan adam. Shine abin da mutane ba su gane ba. An ɗauka kawai free of charge a ta more jama'a. To amma Allah da yake Allah alhakamu ne, al'adalu, mai yin hukunci ne mai adalci, ba za ka more mutum ka ji daɗi ba sai an fitan maka da hakkinsa, ko ba daɗe ko ba jima, imma a duniya imma a lahira. To da Allah mutum ya rage kansa liability da overload na zunuban jama'a. Gwara mutum ya tafi lahira baya da hakkin kowa. Wallahi sai ka ji kalmar shahada ta fitowa, amma mutane da dama za ka gansu wallahi sun zo ana ba su kalmar shahada, ana laƙana musu, sun kasa faɗata saboda hakkin jama'a. Hakkin jama'a da gangan ake ta more, ba ɗan ta more wancan ba. Al'ada ce kowa ya so ke more kowa, a yi dariya, a izgilanci. Labari marar daɗi an fi yaɗa shi, labari na alkhairi ba a yaɗa shi. To lallai mumini bawan Allah wanda ke so ya gana da Ubangiji salim alim, salimina ganimina, kada ya shiga cikin wannan hanya. Allah ya gyara mana. Hadisi na 426, malam shi ma kawo shi kamar goyon hadisi ne a bisa isnadin farko. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla auha ilayya, shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa wahayi an tawada'u, wato lalle mutane su yi kankan da kai, sai tawalu'u. At-tawadu shine inkisarul qalbi lillahi tabaraka wa ta'ala, shine zuciyar mutum ta karye ga Allah, ta yi rukuni ga Allah, girman kan ya kau, jiji da kan ya kau, amma ga Allah. Sannan wa khaftu janahi dhul, mutum ya ƙasa ƙasa da fukafukansa. Ina kana da fukafukai to ya ƙasa ƙasa da su. To wannan alama ce ta daraja. Sannan war rahmatu li ibadihi, sannan da nuna rahma ga bayan Allah, shine at-tawadu. Har sa tufafi, in zaka sa tufafi ka sa tufafi wanda zai baka tawalu. Duk tufafin da zaka sa ya sa maka girman kai, to mutum ya shiga kayan girman kai. Har magana da kaurara murya da haɗo kalmomi ya sa mutum girman kai, ya bi layi. Ka samu kalmar da ta baka tawalu. Har tafiya, tafiyar ƙasaita, tafiyar bubbuɗawa, a buɗa dama, a buɗa hagu, ga su sun zo masu abin. To lallai mutum ya tawalu. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kankan da kai, ya wulaƙanta kansa a wajen Allah, Allah sai daga shi. To ashe da mutum na son ɗaukaka, ba da kuɗi zaka nemi ɗaukaka ba, ba da ilimi zaka samu ɗaukaka ba, da ƙasƙantar da kai a wajen Allah, ba da abin da ka tara ba. Akwai wani kunji gare shi, ƙarfi gare shi, ya buge wace maki wancan, zai nuna ƙarfinsa a kansu. To ba ka samu ɗaukaka ba da ƙarfi, sai dai ka samu da tawadu. Wala yabghi ba'dukum ala ba'd.
Wala yabghi ba'dukum ala ba'd, akul shashi ya ci dungumin shashi, shine albaghyu, zalunci. Akul wani ya zalunci wani dan uwansa. Muna so mu gana da Allah lafiya, ba kai ba zalunci. La darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa, kada in zalunce kada ka zalunce ni. To irin wannan ladubba musulunci shi kawo su, kuma turawa suka ɗauka. Yanzu turawa in banda wanda suka tsani musulmi, masu wato Islamophobia, masu Islamophobia sai sun tsani musulunci. To banda irinsu akwai bature bai tsani musulmi ba, zai gaisa da kai, ba ruwansa, kada ya shiga cikin rayuwarsa, kada ka shiga cikin rayuwarsa, haka suke. To dan ya kasance Bahaushe bai ɗauki wannan ta'adu ba, bature ya ɗauka, an tafi an bashi. Bature bai zo gidanka ba sai ya ga maka zan zo gidanka ran kaza, is convenient, ya maka daidai, ƙarfe kaza ya yi maka, eh ko a. In kace a, wallahi bai zo ba. Nan ko in kace min zan zo gidanka lokaci kaza, an ce a ina gani akwai wata matsala, ya ce kaji mugun mutumin, ba shi da kirki, ba ya son zumunci, zan zo ya hana ni. Kuma ka san halin da yake ciki ba, ka san halin da yake ciki ba. Ya halatta idan mutum ya kwankwasa ma kwan kwan kwan, wane ne? Muhammad ne, kuma ya tafi ka, bana so ka shigo. Hakin ka ne, gidanka ne, bana so ka shigo. Amma sai je baza ni a unguwa cewa na zo na hana shiga. Ya halatta. Kuma ya halatta kana cin gida a kwankwasa kwan kwan kwan, kana wani uzuri, kar ka amsa. Shi idan mai fiqihu ne mutumin ya kwankwasa kwankwan ɗaya, kwankwan biyu, kwankwan uku, me kamata yi? Ya tafi. Amma mutum nan kwankwan har da wani dutse zai ɗauko, wasu kun buɗe dole. To lallai wala yabghi ba'dukum ala ba'd. Kada shashi su zalunci shashi, ɗaya ku ko jama'a. Wannan ya haɗa hadda mu da ake mulka ko da yaushe, ya haɗa hadda shugabannin suke mulkan mu. Me yasa ba mu jin daidai ne a ƙasar nan tamu? Mutum na tafiya akan abun hawansa sai ji ba daidai yake ba. Zai je sai abubuwa ya ji ƙasar kan ba daidai take ba, yanayin garin ko ba daidai ba. Me yasa? Saboda muna cutar kanmu da kanmu. Ba na sa kalma da daɗa da addu'a. Daga cikin nasiha ga immatul muslimin, me ya kamata a musu? Addu'a ta alkhairi. Allah shirye su, Allah ya riko da hannunsu, ya ba su bitanar saliha, ya ba su masu musu nasiha, irin advisors ɗin na alheri. Ba mu cika shugabanninmu haka ba. Sannan kuma muna expecting mai mu ji alkhairi, mu ji daɗi, mu zai yi ba mu ji gaskiya. Nake jin labarin akwai wani gwamna daga cikin North West ne ko North North ko North West ko North East, ban sani ba. Aka faɗa aka ce ya tara kuɗi, tsofaffin kuɗi wajen biliyan 20 a aje. Kuma Central Bank ba su karɓa ba. Ta ga wannan gaskiya ne ko ƙarya? Ba mu sani, wallahu alam. In ko haka ne, me yasa haka ta kasance? In ko ba haka ba ne, ba ruwanmu. Kada wani zalunci ɗaya. Dukiyar a tara ta taka ce, akwai zalunci. In ko ba ƙarya aka yi masa, ni ne yaɗa labarin, kada ya yaɗa. Shi sa ban faɗi sunansa, ban faɗi inda yake ba. Amma ka faɗi inda yake da garin da yake da sunansa, ka laƙana masa wannan abu, akwai haɗari. Allah ya gyara mu. Babi na gaba, babi na 201, bab al-mustabbani shaytanani, subhanallah. Yatahatarani wa takazabani. Su dai masu zagin mutane, ɗaya zagi ɗaya, ɗaya ci mutuncin ɗaya, ɗaya ya more ɗaya. Masu habaici, har da habaici ya shiga ciki. An sanar ce su waye su? Shaytanani, shaydanu ne guda biyu. Yatahatarani, suna kafa shaida ta ƙarya tsakaninsu. Wadda irin wannan zagin har da shaida. Ai wallahi kaza ne, a tambayi kaza, ai kaza kai, kaza kai. Wannan ya hada har da irin wayoyin da suke ake amfani da su. Sai ka ga namiji ya sa hoton mace, fashi mace ce, ya mai da kansa ɗan daudu. Sai samu wani sai masa magana da niyyar yana son sa ya aure shi, amma namiji ne. Sai a sa masa wani hoto, shi kuma bawan Allah katon da zuru ne, duk inda je ba a karɓa kayan laifinsa. Sai ya samu dama, tsuntsu daga sama gashashe, Abin da yake faɗa sai ya ɗauki hotonsa, duk abin da yake faɗa ya ɗauki audio ya ɗauki. Kuma yana nan a unguwarsu, a layin sai yana baza unguwarsa, ya fito sai a bushe da dariya, sai ce menene, sai ya sha kunu. Kaga wannan zalunci ne, ya zalunce shi, ya ci amanarsa. Kuma muna gina al'umma akan haka, ba mai gaskiya ba, munafunci ne. Tunda wannan bawan Allah ya zama victim, shi kansa abin tausayi ne a taimake shi. Sai aka yi amfani da halin da yake ci na kakanika yi, mai kuma a taimake shi ya gane daidai, aka zalunce shi. Kuma ana yi kala kala, ko a zo da waya kana magana a ɗauke ta. Akwai wanda ya taɓa yi min irin wannan, na huɗu ba na sako a cikin masallacin da'awa, wai sai tambaye ni, dama liman ya hau huɗu ba, ya hau da kyar, ya faɗo da kyar. In shi aka tambaye shi bayan huɗu ba, sai fara magana, me hukuncin kaza, me kaza, sai gane ashe ɗauka ke ce ɗauka kake, na ce ashe baka da kunya. Ka tambayi liman sannan ka ɗauki maganarsa, wato ba shi ke so ke yaɗa ta, sai ka nemi izinin mutum. Ai shi yasa malamanmu na hadisi ba kowa suke ba ilimi ba. Imam Malik in ka zo masa da fatawa, tambayoyi, sai aka dama zai amsa. Ba kowa suke ba ilimi ba. Shi yasa malamanmu na soro su ma haka, ɗalibai za su zo guda 10, 20, ba kowa zai ba sirrin karatun ba, sai ba shauran sama sama. Amma wanda zai matso da shi kusa ya ba shi karatu mai ƙarfi, sai ya duba tarbiyyarsa, natsuwarsa, hankalinsa, sai ya ba shi wannan ja'iza, kyauta. To lallai mutum ya san waye abokinsa, wa yake hulɗa da shi. Ba girin girin ba ta mai ka sai waya katuwa kana online, kai ne Facebook, kai ne kaza, kai ne kaza, baka san wanda yake binka ba. Arna arna, in kana Facebook za ga arna a cikin friends ɗinka. Ya ka arnan ya shigo, akwai wanda baya karɓa arna amma sai ga arna a ciki. Ya aka yi? Spy ne, masu leƙen asiri su ga me kake yi. Wani ma ɗan Isra'ila ne. Akwai wanda taɓa haɗuwa da su, a shirye suke su yaƙi musulunci, su ɓata alƙur'ani, su zaƙi manyan sallah, hujjojinsu a aje. Daga na yi magana sai ya ɓo mun ayar ƙur'ani da chapter da volume. Ni ko ina shirin na ji na rubuta fassara masa ma ayar tukunna da turanci, ban san ma nawa ne lambar ayar ba. Kan na gama shi ya duro ya aje. Daga na magana akan hadisi ya ɗauko hadisin sai ya aje mu. A'a, a shirye. Controversial issues, mai saɓani, mai rikitattun maganganu, ya ɗauko su. Bature nan America. Kuma a cikin group mutane suna gani. Kawai sai ka shirya, ya ka san makamanka a hannu. In ba haka sai dama ta zo, maimakon kare addinin musulunci ka faɗa cikin inda ba su. Allah gyara mu. A sallam ya ce irin waɗannan masu kafa shaida, wata kazabani, kuma suna yin ƙarya, maƙaryata ne. Qala haddathana Amr bin Marzuq, shine al-Bahili Abu Uthman, mutum Basra, thiqa, fadil, mai falala, amma suka ce lahu awham, ya da wahami. Qala akhbarana Imran, shine Ibn Daward Abu Awwam al-Qattan, mutumin Basra, saduqun ne. An jefe shi da ra'ayin Khawarij, amma an ce ya dawo daga wannan ra'ayi. Shine wannan Imran saduqun ne. An Qatada, da Qatada ibn Di'ama ibn Qatada as-Sadusi, daga cikin manyan malamai, thiqa ne, thabtun, imam hujja. An haife shi da makanta, bawan Allah. An Yazid ibn Abdullah ibn Sikhir ko ibn Shikhir al-Abiri, mutumin Basra, thiqa. An Iyad ibn Himar, wani Iyad ibn Himar at-Tamimi al-Mujashi'i, sahabi ne ma'aikin sallam. Wannan bawan Allah ya zauna a garin Basra, sannan ya zauna ya rayu a duniya har wajen shekara 50 bayan hijirar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Qala, yace qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, ar-rajulu yusubbuni, wato kamar me zaka ce game da mutumin da yake zage na, me hukuncin da mutum ya zo ya zage ni? Shine ar-rajulu yusubbuni. Qala mai sallallahu alaihi masa al-mustabbani shaytanani, tunda mutum ne ya zage ni, kaga ban rama ba kenan. To kamar tambaya ke, zan iya rama? Dan sallallahu ya bashi amsar abin da bai tambaya ba. Su masu zagi a zage shi ya rama, shaydanani, shaydanu ne guda biyu. Ya tahatarani wa takazabani, Suna kafa shaidu na ƙarya, sannan suna faɗin ƙarya. Kaga duk wannan siffa ce tasu, kada mutum ya faɗa cikin irin wannan, ya faɗa ciki ya hasara. Wannan hadisi ingantacce ne wanda kamar yadda malam yake faɗa anan ba shi da matsala. Malam ya ce sahihun ne, sannan kuma ya zo ta hanyoyi da dama, Imam Nasa'i ya rawaito shi, sannan ya zo ta hanyoyi da dama wanda za a iya taqwiyatuhu kamar yadda malam yake faɗa. In ka duba ya zo a cikin wato Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad ɗinsa, Musannaf Ibn Abdurrazzaq ya kawo shi, Imam At-Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir. Idan hadisi ya zo ta hanyoyi da dama, da yawa da yawa da yawa, ko da ɗaya na da matsala, insha Allah zai samu darajar da za a yi amfani da shi. Amma illar hadisi ya zo mai rauni ta hanya ɗaya, to nan dai da kai masa da wuya ya samu inganci. Hadisi na gaba, hadisi na 428, qala haddathana Ahmad. Wannan Ahmad shine Ibn Hafs Abu Ali, wasu suka ce Ibn Abdullah ibn Rashid As-Sulami an-Naisaburi, saduqun ne, saduqun ne fi dinihi kenan. Qala akhbarana abi, wato babansa ya bashi labari, wannan ɗalibin ilimi ne. Waye babansa? Shine Hafs bin Abdullah ibn Rashid As-Sulami Abu Abdullah an-Nisaburi, qadiha, wato yayi shekara 20 yana alƙalanci. An ce kuma baya yin alƙalanci da ra'ayi, bawan Allah shi wannan Hafs bin Abdullah shekara 20 alƙalanci, kuma baya alƙalanci da ra'ayi, sai da nasi na alƙur'ani ko hadisin ma'aikin sallallahu. Wannan bawan Allah ne, saduqun, saduqun ne yarjejje. Qala haddathani Ibrahim, shine Ibrahim ibn Tahman, shi na saman sa wato ɗalibansa kenan shine Hafs, ya kasance daga cikin marubuta na wannan bawan Allah Ibrahim ibn Tahman. Hadisi ya fi daɗi idan aka samu marubucin rawan shi rawaito hadisi, ko da ya san malaminsa, ya san hadisan malaminsa. Wani Ibrahim bin Tahman shine al-Khurasani Abu Sa'id, thiqa ne yughrib. Wasu malamai sun magana akan cewa shi wato murji'i ne, amma kuma wasu malamai suka ce ya tuba ya dawo. Ya zo na a garin Baghdad, ya zo na a garin Makka. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 168. An Hajjaj bin Hajjaj. Hajjaj bin Hajjaj ba su da yawa daga cikin masarautar hadisi irin wannan bawan Allah Hajjaj bin Hajjaj shine al-Ahwal, wato wanda idan sai ke harara garke shine al-Ahwal al-Bahili al-Basri, mutum Basra, thiqa ne yarjajje. Bukhari ya rawaito masa da Muslim da Abi Dawud da Nasa'i da Ibn Majah. An Qatada da Qatada ibn Di'ama as-Sadusi wanda muka ambata dazu, shi kuma daga Yazid ibn Abdullah ibn Shikhir Abu al-Ala, thiqa ne mutumin Basra. An Iyad ibn Himar wanda muka ambata dazu, Iyad ibn Himar wanda ya kasance saduqun ne at-Tamimi, sannan kuma sahabi ne ma'aikin sallam wanda ya shahara, wanda wasu malamai suke cewa daga cikin waɗanda ba ba su dama sun yaƙi ba a yaƙin Uhud a bisa sabanin malamai. Qala yace, qala sallallahu alaihi wasallam yace, inna Allaha auha ilayya, hakika Allah ya mun wahayi an tawada'u, wato sallam Allah masa wahayi ya ga al'ummarsa ku dinga kaskantar da kai, ku dinga tawalu'u, na ganka ne maka tawalu, ka ganna kai mun tawalu. Wannan ba abin da ke ƙara illa danƙon ƴan uwantaka na musulunci. Amma na ganka ne maka girman kai, ka ganna kai mun girman kai, shikenan mun rarraba zukatanmu. Ko musamman ma a yanzu mutum ba shi da abin da zai girman kai da shi. In malanta ce wani ya fi ka malanta, in kuɗi ne wani ya fi ka kuɗi, in ƙarfi ne wani ya fi ka ƙarfi. Saɓanin da ne aka ji labarin a ce wannan shine sarkin yaƙin garinsu, ƙashinsa ɗaya, duk wanda ya haɗa shi sai buga shi da ƙasa. A da ake wannan labarin. Ko mai kuɗi ya fi kowa kuɗi. Yanzu in banda an dame mu an ce mana wannan mutumin namu ya sunansa Dangote ya fi kowa kuɗi, inda shiru aka yi za ka yadda? Ma mai yadda ba. Mai kuɗin unguwa ta ya fi kowa kuɗi, alaga misali. To amma tunda sun ƙirga sun gani sun ci ya fi, suka yadda. To amma da ake wannan, yanzu irin wannan baka taɓa sanin wa ya fi kowa komai ba, har ilimin. Sai daga ga wannan ya ƙware a nan, wannan kuma ya ƙware a nan. Wannan kuɗinsu kaza, wannan kuɗinsu kaza, wannan ƙarfinsu kaza, wannan ƙarfin, wannan ikonsu kaza, wannan ikon kaza. Amma ka ce ya fi kowa. To ashe tunda wani ya fi ni, akan me zan maka girman kai? To dan adam baya tana cewa wani ya fi shi, sai ya hau tudun mun tsira, sai ya fara zalunci, ya fara abin da baya so. Hatta la yabghi ahadun ala ahadin, saboda wato girman kai wa wani, kin yin tawalu'i, sai na zalunce ka, sai na far maka, sai na ɗauki hakkinka, sai na ci zarafinka, sai na ci amanarka, sai na ɓata maka rai. To ba a so a haka.
Ba halin mumini ba ne, ba halin musulmi ba ne. Wala yafkhar ahadun ala ahadin, a kulle ya dinga alfahari akan wani, sai mu yan gidan wani, garin nan in babu mu babu garin nan. Irin wannan abu da su ake komai, yaushe abu zai daidai babu su, suke faɗa babu su. Kar kai alfahari ka fi wani, ka fi shi fari, ka ganka duk nunu, ba daɗi. Ko gashin ka mai kyau, wannan gashin sa kaman aya. Ko kalli gidansu, ina abin nan gidansu duk na ƙasa, su gidansu na bulo da bulo. Muna yara akwai wanda suka yi mana irin wannan abu, irin wannan abu. Lokacin Kano ba laifi. Idan sallah ta zo sai a je bata, akwai bata, yanzu ina jin bata tana nan, bata ko babu ita ko? Wanda jiyan da ake sai takalma bata su musu. To wanda suka waye yan boko su suke sayan takalman bata. Wanda suke da kuɗi kuma su takalman su daga Ingila sai Italiya. To idan sallah ta zo shawara sati ɗaya sai yara su haɗu. Takalmin ka made in ina ne? Sai ya ce made in bata. Sai su yi masa dariya. Shi takalmin su sai su ɗauko masa made in Italiya. Sai haka. Shi ba za a sai masa. To irin wannan babu daɗi. Babu daɗi. Sallah ta zo sai a so masa irin wani yadi malam, jaka idi ga dawo. Ana zuba masa ruwa ya yankwane. Shi ko yadinsa mai kyau, shadda mai tsada. Kaga ayan masu kusan mutu suna tankawo, suna alfahari. Wannan babu kyau. Dan talaka sai bakin ciki kama shi. Ran sallah so ake ai farin ciki, a ji daɗi, a gode wa Allah. Tukabbiru Allah ala ma hadakum. Mutum ya kabbara a ce Allahu akbar, Allahu akbar. To amma kayan sallah ta ba su kyau ba. Takalmi na babu. Abin da ke damuna kullum. Duk da aka ce kin tsimo shi ta zo sai ga dan kabila takalminsa na fata mai kyau, da wando mai kyau mai tsada, da riga mai kyau. Muku sallah ta zo sai a sa maka faɗe wani abu mai zira na wuce, irin takalmin zira ka wuce, ko mara tsada, mara kyau, mara kima. Hula ga ta nan ta alawayo. Haba, haba. Mutum ya zo garin ka fi ka arziki, ya zo garin ka fi ka hanyar samu. Muna zaune gaskiya ba ma kyautawa. Allah buɗe mana harkoki na alkhairi da kofin samu. Wala yafkhara ahadun ala ahadin. Fa qulu sanci ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ara'aita law anna rajulan sabbani fi mala'in hum anqasu minni. Babban magana. Yace asura, shi kana ganin idan mutum ya zage ni a cikin jama'un da ni na fi su daraja, tabbas haka Allah ya yi mutane, wani ya fi ka, wani ya fi ni, ni wuta yana fi wani. To sai ya ci mutunci na a cikin jama'un da na fi su daraja, suna ganin da kima, kamar ya ba da ni, ya yaban kunya gaban su. Wato ya ake zan irama kenan? Faradattu alaihi, sai na bashi amsa. Hal alayya fi zalika junah? Shin akwai laifi tsakanina idan aka ta irin wannan? Qala an sallama ce almustabbani, kaga masu zagin junansu, shi ya zaga shi ya rama, shaytanani, dukkan shaytanu na guda biyu, ya tahatarani, suna kaba kansu shaida ta ƙarya da zalunci, wata kazaba ne, suna zuba ƙarya akan abin da suke faɗa. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya takazaba ne, ko da abin nan a jikin mutum haka yake, baki ne shi dan duna baki ne, amma ka faɗa ɗin kayi ƙarya. Saboda ba a tsayawa nan sai an kundumo a shari'a, ka ci kaza kaza kaza, ku masu kaza masu kaza, sai ƙara ta shigo. To wannan zalunci ne babba, Allah ya kiyashe mu. Za mu ɗauki hadisi na ƙarshe, shine hadisi mai lamba 428. Malam ya ce mukarrar, wato an maimaita shi. Qala Iyad, Iyad shine Ibn Himar wanda muka ambata dazu, al-Mujashi'i at-Tamimi, sahabi maki sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kuntu harban da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace na kasance mai yaƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kan ya musulunta kenan. Kuntu harban, nashaba harbun wa huwa lahu harban, irin yadda suke faɗa. Fa ahdaitu ilaihi naqatan, wato da na kasance ina kima ya sallam kana musulunta, sai ne kai masa hadiya, kyauta, gift ta mai naqa na taguwa, wato raƙuma kenan, qabla an uslim, kafin na musulunta. Falam yaqbalha, sallam bai karɓe ta ba, yake karɓa. Wa qala, ya ce inni akrahu zabadal mushrikin, ya ce ni bana son kyautar mushrikai, sallallahu alaihi wasallam. Yace baya son kyautar mushrikai. Malamai suka ce an sallam me yasa yake karɓa?
Ya ƙi karɓa ne don ya ɓata masa rai, ya ji haushi. Irin wannan annabi, irin wannan mai mulki, irin wannan mai mashahurin mutum na bashi abu bai karɓa ba, to me zan yi karɓa? Saboda su Larabawa ba sa ba da kyauta kamar da ita a hantahum, ka wulaƙanta su. Ka ba da kyauta ba a karɓa ba, an wulaƙanta ka. Kuma labari zai bazu, ai wani ya ba annabi kyauta bai karɓa ba, shikenan labari ya bazu. Sallam sai ki karɓa, ya ce ba ma karɓar kyautar wanda suke mushrikai. Dan mushriki wane ne shi? Ba dan mushin ba, mushrikin bauta gumaka. Sallam sai ya gaya masa ya ki karɓa dan ya ji zafi, to me zan yi ya karɓa? Hanya ɗaya ce. Me ce hanyar? Ya musulunta. Kaga wanda dabara ce ta jawo mutum ya musulunta. To amma sallam ya karɓi kyaututtuka na kafirai, ya karɓi kyautar sarkin Muqawqis, sarkin Misra, ya ba shi Mariya Qibtiyya, ya ba shi doki. Sallam ya karɓa. Ya karɓi kyautar jubba riga ta Ukaidar Domatul Jandal, sarkin Larabawa na Domatul Jandal, riga ce mai tsada ya ba ma sallam ya karɓe ta. Amma saboda waye su ƴan mishan ne, ƴan mishan ne. Sallam yana fifita ɗan mishan mai bin ahli kitab, addinin ahli kitabi akan wanda yake mushriki mai bauta gumaka. To wannan tsari ne na tarbiyya, bi ma'ana akwai lokacin da zaka iya bata mutum rai, amma li gharad kan mutum na saban Allah, mutum na sata, sata yake, ka masa nasiha yake, sace waya yake a aljihun jama'a, sai zo kusa da kai za a yi sallah, ya kamata ka yi? Ka tsaya a son ko ka fita? Ka fita da niyyar ji haushi, ya daina wani hali mara kyau. Wannan ba abin da ke illa haɗa mutane husuma, aibanta mutane da zagin mutane, ba abin da ke illa zuwa dina da rawa raye-raye. In ka gan shi ka ɓata rai, amma kai masa sallama baka dariya. Amma na kake ɓata murya, kake sha min kunu, ya ce saboda kana saban Allah. Amma zai maka sallama. Ba kaurace masa gabaki ɗaya ba, amma ka nuna masa akwai abin da yake baka so. Kai ne baka so, a Allah ne baya so. To irin wannan usulubi ba laifi mutum ya haka, idan ya haka wato bai ci zarafin kowa ba. Za mu tsaya ne insha Allah, sati mai zuwa za mu ɗora akan wannan wanda ke magana akan sibabul muslim fusuq. Wa alaikum salam wa. In me? Na'am.
Mata biyu haka da kuma ƙananan yara guda biyu.
Na'am.
Za su yi wanne za su?
Kaman mai gida ne da matansa guda biyu da 'ya'yansa?
Da kuma ƙanana.
Eh, na'am. A cikin 'ya'yan akwai namiji ko babu namiji? Yawa. Shi mai gidan sai zama shi limami, sai maza ƙanana su zama su ne suke bayansa, sai mata a baya. Eh.
Da kuma idan kamar a masallaci ka zo za ka yi sallah mutum biyu ba haka da ƙarami kuma yaro.
Na'am.
Ƙaramin yaro to shi ma sauran ya za a yi?
Ku nawa ne? Ku uku ne ku biyu?
Babba biyu da ƙaramin yaro.
Mutane uku kenan.
Wanda yaro zai iya tafiya ana sallah.
A shi yaro zai zama kusa da na baya, kusa da shi a jeri ɗaya. Eh. Sannan shi kuma ya zama babban shi ke directly bayan limamin, ko da sallah ta warware shi zai iya shiga ya ci gaba da sallarsa. Eh, barakallahu fikum. Na ɗauka zai ce idan mutum na da mata biyu shine liman, shin uwar gida ce a damansa ko amarya? Assalamu alaikum warahmatullahi.